Alhamdulillah, muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo Madinatin Munawwara. Yau ga mu da Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya amsa du'a'inmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, shugabanni na gari Allah ya ba mu. Babu shakka duk mutumin da Allah Ubangiji ya wadata ya zama ya zauna da Kashim Shettima, to a nan za ka san wane ne Kashim Shettima. Amma matuƙar baka zauna da shi ba, ba za ka fahimce shi ba. Mutum ne mai hankali, mutum ne wanda yake ba mutum girmansa, mutum ne wanda yake mutunta ɗan adam, kuma mutum ne Kashim Shettima da shi ya cancanta ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ba don wani abu ba, saboda ina da ilimin hangen nesa, sannan yana da basira, sannan gashi da tunani akan Najeriya, sannan gashi da tunani akan arewacin Najeriya. Shi isa ra'ayi irin na Kashim Shettima kan ka samu mutumin da yake da shi ina da wahalar gaske. Kuma tarihi ya nuna jihar Borno irin ci gaban da ya kawo mata game da ilimi, game da ruwan sha, game da kayan more rayuwa. Duk da a lokacin ina cikin tsaka mai wahala ana Boko Haram ɗin nan, amma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wannan tarihin shi isa ya fi tarihin Atiku Abubakar. Tambayar da muke wa Atiku Abubakar ko kuma mutanen Atiku Abubakar, lokacin da ya zama gwamna a Adamawa,